الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك.
والحمد لله وصلوات ربي وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ci gaba da jerin darussanmu masu albarka, kuma dai darasi na ƙarshe kenan daga cikin jerin darussa ɗin kan mai muhimmancin gaske, wadda muke bayanin matsayin Abubakar As-Siddiq da kuma Umar Al-Faruq radiyallahu anhuma wa ardahuma, matsayinsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma shine matsayinsu a cikin addini, da kuma bayani kan matsayinsu a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka lura, abubuwan da muke kawowa don su tabbatar da maganan Imamu Malik da ke cewa qurbuhuma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka qurbi madja'ihima min madja'ihi ba'da wafatihi, da kuma maganarsa da ya yi da ɗaya lafazin cewa manzilatuhuma indahu sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi ka manzilatihima indahu ba'da wafatihi. Da ya ba da wannan amsar, sai ɗalibinsa Amirul Mu'minin Harun Rashid yake cewa shafaitani ya Malik, shafaitani ya Malik. To dai muna kawo maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ya yi ta yabo da kuma ƙoƙarin fitar da matsayin nasu a cikin sahabbansa, yana mai nuna Abubakar da Umar da yadda suke da girman matsayi a cikin wannan addini. Haka kuma sahabban nasa sun fahimci wannan matsayi, shi yasa muka samu da dama daga cikinsu suna tabbatar musu da matsayin da Allah ya ba su. Daga cikin jigajigai ko manya-manyan sahabban da suka fitar da irin wannan ma'ana din akwai Ali ibn Abi Talib. Mun karanta maganganunsa da dama, yau ma kuma za mu karanta wasu. Akwai kuma Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, shi ma mun karanta sashi na maganganunsa da yake tabbatar da matsayin babansa da matsayin abokin babansa Abubakar As-Siddiq a cikin addinin Musulunci. Haka kuma akwai Anas ibn Malik radiyallahu anhu arda, da dai sahabbai da dama bayansu. A jiya, idan ba a manta ba, mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ya zo ta hanyar sahabbai guda biyu. Ɗaya daga cikinsu Mughira ibn Shu'bata radiyallahu anhu arda. Mughira ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da safe yake ce musu, wane ne daga cikin ku yayi mafarki? Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin al'adarsa da safe kan tambayi sahabbansa waye mafarki, sai ya fassara musu amsar ko kuma fassaran mafarkansu. Dai ya ce wane ne yayi mafarki, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, ni ɗin nan na yi mafarki, ga yadda mafarkin nawa ya kasance. Na ga cewa wani ma'auni ne Allah ya sauke shi daga sama don auna imanin mutane. Sai aka auna imaninka da imanin Abubakar, sai imaninka da aikinka, sai ya rinjaye. Aka kuma auna imani da aikin Abubakar da na Umar, sai Abubakar ya yi rinjaye. Sa'an nan aka auna imani da aikin Umar da Uthman, sai Umar ya yi rinjaye. Sai aka auna imanin Uthman da sauran mutane, sai Uthman ya yi rinjaye. Daga nan kuma sai aka ɗaga wannan ma'auni ɗin. Sahabin yake cewa sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa cewa mafarkin da ya zo nan, sai ya tsaya, sai fiskansa ta ɓaci, ya ɓata rai sabida me? Ɗaga wannan ma'auni ɗin. Kamar dai da kenan a yadda ya so mafarkin ya abi nan, bai kamata a tsaya daga wannan matsayi ba. A ɗaya hadisin kuma wadda Ibn Umar ya rawaito shi, yana nuna cewa an auna imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da Abubakar As-Siddiq kadai ba, imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan al'umma, sai imanin sai rinjaye. Sai aka auna na Abubakar da duk imani da aikin dukkan al'umma, sai na Abubakar ya rinjaye. Sai aka auna Umar da dukkan al'umma, sai na Umar ya rinjaye. Sai aka auna na Uthman da dukkan al'umma, Sai na Uthman ya yi rinjaye. A nan kuma maganar ta tsaya. Sai sahabi da daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Aina nahnu ya Rasulullah?" Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Antum haythu ja'altum anfusakum." Ku ai matsayinku yana nan ne inda kuka aje kanku. Taƙaice dai daga nan abin ya tsaya. Yanzu me za mu fahimta daga wannan hadisi? Za mu fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sama da kowa. Sa'an nan Abubakar kuma duk cikin wannan al'ummar ya fita. Haka kuma sai Umar, shi ma ya fi dukkan al'umma, sai kuma Usman, kamar yadda hadisan suka tabbatar, kuma hadisan ingantattu ne. Na farko dai Abu Dawud ya ruwaito shi, kuma Tirmizi ma ya ruwaito shi, kuma ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani cikin Zilalul Janna fi Takhrij Ahadith Sunna, shi ma ya ce hadisin ingantacce ne. In kana son sa, neme shi a 1135. Shi kuma hadisi na biyu, shi ma ya zo cikin As-Sunna din na Ibnu Abi Asim, kuma Muhammad Nasiruddin Albani cikin Zilalul Janna fi Takhrij Ahadith Sunna, dubu wato shafi na 494, ya ce hadisin ingantacce ne, nambansa kuma 1138. Haka hadisin yana nan cikin Musnad na Imamu Ahmad, shi kuma 5469. A taƙaice a nan dai karatunmu na jiya ya kwana. Yau kuma za mu kawo athar na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda su ma Ali ibn Abi Talib radiyallahu an a matsayinsa na khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu daga cikin jerin halifofinsa guda huɗu ko kuma guda biyar, sa'an nan kuma da Ibn Umar, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi dan sahabi, wadda yan uwansa kuma suke suma sahabbai, shi ma ya tabbatar da cewa mafi alherin wannan al'umman bayan annabinta Abubakar ne, sai Umar radiyallahu an. Sai mu ce waɗannan sahabban kam da suka tabbatar da irin wannan ma'anan, daga ina suka samu? Molon ka ne da ka suka abi nan, ko kuma daga irin waɗancan hadisan da muka bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa an auna shi ɗin shi da dukkan al'umma sai ya rinjaye, aka auna Abubakar da dukkan al'umma, Abubakar ya rinjaye, haka kuma Umar ya rinjaye dukkan al'umma, aka auna Usman da kaga madogararsu su Ali bin Abi Talib da Ibn Umar, wadda za mu karanta hadisansu yanzu insha Allahu, zai zama waɗancan hadisan ne da muka yi ishara ya zuwa gare su jiya, kuma muka karanta su muka fassara su. عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فنخير أبا بكر ثم عمر بن الخطاب ثم عثمان ابن عفان رضي الله عنهم. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi a cikin sahihinsa. In kana neman sa za ka same shi a 3655. Me ma'anan hadisin? Abdullahi dan Umar yana cewa mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in muna magana kan mafi alherin mutane, wane ne ya fi alheri ne cikin mutane in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umman, wane ne ya fi alkhairi? Wadda ya fi alkhairi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nukhayyiru Ababakrin, sai mu ce Abubakar ne ya fi alkhairi. Summa, sa'an nan, kaga in aka ce sa'an nan kenan, na farkon shine sa'an nan sai kaza, sa'an nan sai kaza, sa'an nan sai Umar dan Khattab, babansa kenan, baban Abdullahi Ibn Umar, sa'an nan kuma sai Usman dan Affan. Kun ji yadda lamarin yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna cewa yafi, sai su ce Abubakar shi yafi, sa'an nan sai Umar, sa'an nan kuma sai Usman dan Affan. Muna karatu ne cikin shafi na 15 ko? To a wani lafazin kuma inda al-Bukhari anhu an Ibn Umar radiyallahu anhu ma annahu qala: kunna fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam la na'dilu bi Abi Bakr ahadan, thumma Umar, thumma Uthman, thumma natruku ashaban nabi sallallahu alaihi wa sallam la nufadilu bainahum. A wannan lafazin wadda shi kuma in kana neman sa zaka same shi 3697 a cikin Sahihul Bukhari, Ibn Umar yana cewa kunna, mun kasance mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ba wai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rasu ba, a'a, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da rai, mun kasance la na'dilu, ba ma daidaitawa, bi Abi Bakrin ahadan, ba ma daidaita wani da Abubakar. Abubakar ya fi kowa in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan thumma Umar, Mai martaba ta biyu bayan Abubakar a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Umar, sa'an nan kuma Uthman. Ya ce bayan mun yi magana kan mutum uku ɗin nan, mun ce Abubakar shi ya fi su, sa'an nan sai Umar, sa'an nan sai Uthman. Ya ce thumma natruku ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam la nufadilu bainahum, sai mu bar sauran, ba ma ce wani ya fi wani. Malamai suke cewa mun kasance muna yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sahabi ya faɗi irin wannan, bai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan abin ba, amma ya ce mun kasance muna yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya fi bayyana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinkaya ga aikinsu, ko ya zama sun sanar da shi ya sani ta hanyar su ɗin, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi cewa sahabbanka suna yin kaza. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi inkarin wannan abin ba, to wannan abin ta zama sunna ce taqririyya, kamar yadda sahabin da yake cewa mun kasance muna yin azalo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani yana sauka, da laifi ne da Alqur'ani ya sauka yayi me? Ya hana mu. A taƙaice, miji idan ya so ya dan nisanta haihuwa tsakanin 'ya'yansa, sai ya bi irin wannan tafarki din, ko don neman lafiya wa yara. Idan ya zo biyan buƙata, sai ya zama ya biya bukatansa a waje. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mun kasance, hadisin Jabir ibn Abdullah yana cewa mun kasance muna yin haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yin hakan wani abu ne da Alqur'ani baya so, Allah baya so, da wahayi ya sauka yayi me? Ya hana. Wannan ta wannan fiska kenan. Sai mu ce idan muka sake kallonsa ta fiska ta biyu, sai mu ce ba ma wai a yi maganan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tsinkayar da shi ko wahayi ya tsinkayar da shi ba, a'a, shine ma ya dora su kan haka din, saboda wancan hadisin da ya gabata ai yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da ma'auni daga sama an auna shi, shi da Abubakar ko kuma shi da dukkan al'umma ma gaba ɗaya, sai rinjaye. Sa'an nan aka sake auna Abubakar radiyallahu anhu da me? Da dukkan al'umma, sai Abubakar ya rinjaye, sa'an nan sai Uthman, sai Umar, sa'an nan sai Uthman. Kenan abin ya zo ne ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan hadisin mun samu cewa an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin kuma Ibn Umar yana nuna ai haka su sahabban manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam suke yi dangane da waɗannan mutane uku ɗin, suna ce Abubakar shi ya fi alkhairi, sa'an nan sai Umar, sa'an nan sai Uthman. Ya ce kuma sai mu bar sauran, ba ma fifita wani kan wani. Ya zo cikin Ibn Abi Asim, a sunna na Ibn Abi Asim, an Ibn Umar annahu qala: innakum lata'lamuna anna kunna naqulu fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar wa Umar wa Uthman fil khilafa. Yana cewa kamar yadda Ibn Abi Asim ya ruwaito cewa Ibn Umar ya ce mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da khalifanci ma muna ce Abubakar shine a gaba, sa'an nan sai Umar, sa'an nan sai kuma wato Uthman. Wato kamar yadda a babin falala, wadda ya fi falala ya fi matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wajen sahabbai da kuma a cikin addini shine Abubakar, sai Umar, sai me? Uthman. To haka kuma ta ɓangaren khalifanci, Ibn Umar cikin wannan hadisin da Ibn Abi Asim ya kawo cikin sunna, littafinsa a sunna, ya tabbatar da cewa har ta ɓangaren khalifancin su sahabbai in suna magana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tabbatar da irin wannan ma'ana din. Wannan hadisin Muhammad Nasiruddin Al-Albani cikin Zilalul Janna fi Takhrij Ahadithi As-Sunna 1140 ya ce isnaduhu sahihun, wato sanadin hadisin mai inganci ne, ka duba shafi na 494. To wannan dai dangane da me? Hanyar Ibn Umar kenan shi kadai. Sai mu dawo Ali bin Abi Talib, shi ma ya tabbatar da irin wannan ma'anar. Ali bin Abi Talib ya tabbatar da irin wannan ma'anar lokacin da ɗansa Muhammad ibn al-Hanafiya, Hanafiya ɗin nan mahaifiyarsa ce. Shi yasa in ka zo ba za ka ce Muhammad a wajen rubutu, ka rubuta Muhammad sai ka rubuta ibn da ba'un da nunun kaɗai ba, dole sai ka sa alifun. Saboda idan mutum aka nasabta shi zuwa ga mahaifiyarsa, to a wajen sa ibn da ke tsakaninsa da shi da mahaifiyar dole sai an sa alifun. Yayin da in aka nasabta mutum da mahaifinsa, matuƙar wannan mahaifin mahaifi ne na kusa, mahaifin ne da ya haife shi, ba mahaifin babansa ba. Mahaifin babanka mahaifinka ne, mahaifin kakanka mahaifinka ne, mahaifin Wato ko kuma kakan babanka mahaifinka ne. Haka duk dai waɗannan jeri ne daga cikin jerin iyaye. Don haka wasa da ake yi tsakanin mutum da kakansa wasa ne tsakanin mutum da babansa. A musulunci kakanka babanka ne. Duk matsayin da mahaifi yake da shi, kaka yana da shi a cikin musulunci. Idan da ba baba ba mahaifi, kaka zai yi gado irin na mahaifi. A taƙaice, idan za a nasabta mutum da mahaifinsa, a ce wane wane mahaifinsa, mahaifi na kusa, to ba za a sa wannan alif din ba, kawai za a kawo ba'un da nunun ne. Muhammad ibn Ali, Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib. Yayin da in kuma za a nasabta shi da mahaifiyarsa wajen rubutun, sai a ce me? Muhammad ibn Alhanafiya, dan matar da take da dangantaka da mutanen da ake kiransu Hanafiya. To a taƙaice, ita Alhanafiya mace ce da lokacin da aka yi yaƙin almurtaddun, waɗanda suka yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a khalifancin Abubakar, aka samo ta, kuma daga ƙarshe aka ba da ita wa Ali ibn Abi Talib. Ka samo ta, daga ƙarshe aka ba da ita a matsayin baiwa wa Ali ibn Abi Talib, ya sa ta a ɗaka irin yadda ake cewa sadaka, har Allah ya ba su wannan daɗin wadda idan aka samu haihuwa tsakanin mutum da baiwarsa sai a ce mai a'taqaha ibnuha, sai ya zama kenan ɗanta ya ‘yanta ta, kusan ta zama ba baiwa ba, ta zama wato ummul walad kenan, ta zama ummul walad. To dai Muhammad ibn al-Hanafiya ya tambayi mahaifinsa, ya ce: qultu li abi, na ce wa babana, wane ne babansa? Ali bin Abi Talib. Ayyun nasi khairun ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala Abu Bakrin. Qultu thumma man? Qala Umar. Wa khashitu an yaqula Uthman. Qultu thumma anta? Qala ma ana illa rajulun min almuslimin. Ga asar ɗin kamar haka, ya ce: na ce wa mahaifina, wani mutum ne ya fi alheri bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai mahaifina ya ce, wadda ya fi alheri a cikin mutane, a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Sai na ce masa, sa'an nan kuma sai wa? Sa'an nan sai wa? Bayan wa? Bayan Abubakar. Ya ce sa'an nan wadda ya fi alkhairi bayan Abubakar shine Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Ɗan gidan Ali ibn Abi Talib ya ce, sai na ji tsoron idan na ci gaba da wannan tambayar da wannan tsari ɗin, sa'an nan sai wa? Sai ya ce min sa'an nan sai Usman. Sai na ce masa, sa'an nan sai kai? Sai ya ce, a'a, ni ba kowa ba ne sai ɗaya daga cikin musulmai. Hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari 3671, 3671. Kaga wannan Ali ibn Abi Talib yana faɗansa ne gawa? Yana faɗansa ne ga ɗansa. Kuma kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa lokacin da yake yin sharhin hadisin, yake cewa yana faɗansa ne wa ɗansa a cikin gidansa, domin ya tambaye shi ne a cikin gidansa. Sa'an nan Ali bin Abi Talib ya faɗi irin waɗannan ma'anonin akan ma mimbari, akan mimbari, cewa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyiha Abu Bakr thumma Umar. Ya faɗe shi akan mimbarin Kufa ranar Juma'a, kuma mutane fiye da 80 sun ruwaito wannan maganan daga Ali bin Abi Talib. Don haka in ana maganan tawatur, wani abin da maluman hadisi suke magana cewa wannan hadisin ya zo an tariqin mutawatirin, ya zo ta hanyoyi da yawa, wadda a zato da in magana ta zo daga irin waɗannan mutanen, ba ka zaton cewa duk za su haɗa baki su yi ƙarya wa Ali bin Abi Talib, su ce ya ce ya faɗi wannan maganar, alhalin kuma bai faɗe ta ba. Sabida ba ka zaton waɗannan mutane 80 ɗin za su zauna gu ɗaya su kitsa maganan su ce kuma mu je mu yaɗa ta. To dai ya faɗi wannan maganar akan mimbarin Kufa cewa mafi alherin wannan al'umman bayan annabinta shine Abubakar, sa'an nan sai Umar. A wata maganan kuma Ali bin Abi Talib yake cewa la utayanna bi rajulin yufaddiluni ala Abi Bakrin wa Umar illa jalattuhu haddal muftari. Ba za a zo min da mutum da yake fifita ni akan Abubakar da Umar ba, face na masa haddi, haddi irin na maƙaryaci. Wani a wani gu can daban ya je yana cewa ai Ali ibn Abi Talib Ya fi Abubakar As-Siddiq, ya fi Umar Al-Faruq. Ali bin Abi Talib ya ce ba za a zo min da irin wannan mutumin ba face na kama shi na masa haddi, haddi irin na wadda ya ƙagi ƙarya ya faɗa. To dai bayan waɗannan maganganun, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wa hadha yaquluhu libnihi. Waccar maganar da muka ambata, Ali yana faɗanta ne gawa ga ɗansa lokacin da ya tambaye shi, allazi la yattaqihi, wadda baya masa taqiyya. Domin ka faɗi irin wannan maganar sai a ce a'a, ko akan mimbarin ya faɗa ko a kaza ne, to ya faɗa ne taqiyatan. Kuma wannan maganar ta zo a cikin littattafan dukkan musulmai, ta zo a cikin littattafan Shi'a, ta zo a cikin littattafan Sunna. To amma sai a ce eh, mun tabbatar ta zo din a cikin littattafan mu, amma ya faɗe ta ne taqiyatan, ba haka yake kuduri a zuciyarsa ba. Abin da ke cikin zuciyarsa shine mafi alherin wannan al'umman bayan annabinta shine ba Abubakar ba, ba Umar ba. To in taqiyan zai yi, sai yi taqiya wa ɗansa a cikin gidansa. Tsoron wa yake ji? Ɗansa ne fa ya tambaye shi, ya gaya masa kyakkyawar aƙidan da ya zama wajibi ya riƙe mana dangane da waɗannan sahabban da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi matsayinsu, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayinsu. Sai ya gaya masa idan a ƙudurinsa da kuma yadda ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, cewa wanda ya fi alheri din shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, sai ya gaya masa cewa ni ne na fi alkhairi. Sai ya gaya masa. Yaquluhu libnihi alladhi la yattaqihi wa li khassatihi, kuma yana faɗa akan mimbarin Kufa, headquarter khalifancinsa, inda mutanen da suke bayansa suke nan da yawa, ba a can Sham ba inda Muawiya ibn Abi Sufyan yake gwamna. Yana faɗansa li khassatihi. Sa'an nan wa ya taqaddamu bi uqubati man yufaddiluhu alaihima, kuma ya ce ma zai yi foro ga wanda ya fifita shi akan Abubakar da Umar. Ya ce zai masa haddi, haddi irin na me wanda ya kagi ƙarya ya faɗa. Shine Shekul Islam yake cewa wal mutawadhi' la yajuzu lahu an yataqaddama bi uqubati kulli man qala al haqqa wa la yajuzu an yusammiyahu muftariya. Ya ce idan da ya faɗa ne a matsayin tawadu, a haƙiƙani ɗin shi ya fi, amma sai ya danne haƙƙinsa, sai ya ce wane ya fi ni, wane ma ya fi ni, ya faɗa a babin tawadu. To shin ya halatta ya yi kuma uquba ga wanda ya faɗi gaskiya ɗin? In shi ya ƙi faɗa saboda mai tawadu da ƙanƙan da kai, to amma sai kai ka faɗi gaskiya, ya halatta ya maka horo saboda ka faɗi gaskiya? Laifinka shine faɗan gaskiya. Sa'an nan kuma wala ya juzu an yusammiyahu muftariyan, kuma ba zai ce masa wadda ya ƙirƙiri ƙarya ko ya ƙagi ƙarya ya wato shafta ta ba. A wani gun kuma Shekul Islam yana cewa wa qad ruwiya an Ali min nahwi 80 wajhan wa akthara annahu qala ala minbar al-Kufa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr wa Umar. In kana so ka ga waɗannan maganganun na farko, maganganun Shekul Islam, ka duba cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 4 407. Haka kuma magana ta biyu din ita kuma mujalladi na hudun dai amma 406, shafi na 406, yana cewa an rawaito daga Ali bin Abi Talib ta hanyoyi kamar 80, kai ya mafi 80, ya faɗa akan mimbarin Kufa cewa mafi alherin wannan al'ummar bayan annabinta sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam su ne Abubakar da Umar, su ne Abubakar da Umar. Kuma mun ce madogaran Ali bin Abi Talib da kuma Umar Ibn Umar radiyallahu anhum, Allah ya kara yardarsa a gare su gaba ɗaya, kan maganganun da suka faɗan nan su ne abin da muka ambata kafin kawo maganganun nasu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda suka tabbatar da cewa mafi alherin waɗannan al'umma ɗin dai shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, har ma imaninsa da aikinsa ya rinjayi dukkan al'umma. Sa'an nan sai Umar, shi ma imaninsa da aikinsa ya rinjayi na dukkan al'umma. Sa'an nan kuma sai Usman. Mu sake dawowa don mu kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ya yi albishir da aljanna wa Abubakar da Umar, wadda kuma zai ƙara nuna mana matsayinsu a cikin wannan addini ɗin da kuma matsayinsu a wajensa. In ba a manta ba, a baya mun abaci hadisi dogo na Abu Musa al-Ash'ari wadda yake cewa idhallahu wa bashirhu bil janna Haka da Umar ma ya zo wannan gonar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikinta, ya zauna a kan rijiya, ya buɗe kwabrinsa, ya zura kafansa cikin rijiya. Da Umar ma ya zo yin sallama dai a wannan gonan da neman izini, Abu Musa al-Ash'ari ya je masa iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ma ka masa izinin ya shigo gonan kuma ka masa albishir da aljanna. Haka kuma da Usman ya zo shi ma haka ya kasance, aka ce shi kuma a masa albishir da aljanna tare da cewa wani bala'i zai same shi a duniya kafin ya rasu. Ina ga ba a manta wannan hadisin ba. A ga cikin wannan hadisin akwai albishir da aljanna wa Abubakar da Umar, wadda kuma don su muka ka kawo waɗannan hadisan. A can hadisin ya zo da tsayi, a wani gude kuma a cikin Sahihul Bukhari din hadisin ya zo mukhtasaran, kamar yadda yana cikin al'adan Bukhari. A wani gu sai ya ambaci hadisi da tsayi, wani gu kuma sai ya ambace shi gajere don ya ambaci wato muhallu shahid a cikinsa, wani gu da yake kafa hujja da shi a cikinsa, wadda ya kulla babi don ya tabbatar da wannan ma'ana. A taƙaice, Abu Musa al-Ash'ari yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ha'itan wa amarani bi hifdhi babil ha'it, faja'a rajulun yasta'dhinu faqala dhallahu wa bashirhu bil janna fa idha Abu Bakr, thumma ja'a akharu yasta'dhinu faqala dhallahu wa bashirhu bil janna fa idha Umar, thumma ja'a akharu yasta'dhin fasakata hunayhatan thumma qala idhallahu wa bashirhu bil jannati ala balwan satusibuhu fa idha Uthman ibn Affan. Anan kun ga ya ambaci hadisin gajere sabanin yadda ya ambace shi a yadda muka karanta a karatunmu na baya. Wannan kuma in kana so ka same shi, ka duba lamba 3695 da kuma 7262 a cikin Sahihu al-Imami al-Bukhari. Dan wani ƙarin bayani da aka samu a cikin wannan lafazin wadda ya bambanta da na can shine lokacin da Usman ya zo bakin wannan gona ɗin, Abu Musa al-Ash'ari da ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga fa Usman shi ma yana bakin ƙofa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru na ɗan wani lokaci, sa'an nan ya ce ka masa izinin ya shigo kuma ka masa albishir da aljanna, tare da cewa kafin ya rasun wani bala'i zai same shi, wadda shine shahadar da Usman din ya yi, wato kashe shi da aka zo aka yi a cikin gidansa yana karatun Alkur'ani, wadda Ibn Kasir da ya zo tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa sayakfikahumullah wa huwa sami'ul alim, yake cewa Usman karatunsa ya zo kan wannan ayar, masu kashe shi suka daba masa abinda suka daba masa suka kashe shi. Ma'anar ayan kuma kamar tana magana ne kan cewa Allah zai isar maka, Allah ya isar maka dangane da abin da aka maka, kuma Allah mai ji ne mai gani. A taƙaice da an samu tawafuk tsakanin ma'anar ayan da kuma abin da ya faru din. Kwantar da hankalinka. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan Allah ya tufatar da kai da wannan tufa, idan Allah ya mayar da kai jagora, sai wasu suka zo suna nufin su cire maka wannan tufar da Allah ya tufatar da kai ita, kada ka abinan, ka yi haƙuri hada har ka sadu da ni. Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Kuma Ali bin Usman bin Affan ya yi haƙuri din lokacin da aka zo kashe shi, har ma sahabbai kamar Ali bin Abi Talib ya turo 'ya'yansa da kuma ƙoƙarin neman dai ra'ayin Usman cewa sahabbai wadda suke Madina wadda ba su tafi aikin hajji ba, domin a cikin kwanakin aikin hajji ne watan 11, za su zo su ba da gudumawa. Sai Usman bin Affan yake cewa a'a, kada wani ya zo, baya so a yi asara da yawa. Shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa dama bala'i zai same shi, don haka yana so asarar ta zama ta yi me kaɗan, waɗannan bayan Allah su yi haƙuri, ba komi kawai. Sai ya wanzu a cikin gidansa, su kuma suka kewaye shi kwana da kwanaki, suka hana shi ma ya fito ya ja mutane sallah. Da ƙarshe kuma suka yi wannan aika aikan da za su je su haɗu da Allah kan aikinsu. Ya zo cikin Jami'u Tirmidhi, Usman ibn Affan ya faɗi wani abin da idan ka karanta shi ba za ka iya mallakan ranka ba face ka yi kuka. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta a zubar da jinin mutum ba sai da ɗayan uku: mutum ma'auraci ya yi zina, mutum musulmi ma'auraci ya yi zina, to wannan hukuncinsa shine me? Rajim. Ya ce to ni ɗin nan a jahiliya da musulunci ban taɓa yin zina ba, balle a ce na cancanci me? Kisa.
Sa'an nan mutumin da ya kashe rai da gangan shi ma za a yi me? Ya ce to ban taɓa kashe rai ba. Sa'an nan sai wa wanda ya bar addininsa, ya ce ni kuma addini na shi ya fi min komi muhimmanci, ta ya zan bar shi? To me na yi, don me za su kashe ni? Takaice idan ka koma ka karanta lafazin Imamu Tirmizi na wannan hadisin za ka abin nan. Muna fatan Allah ya ƙara yarda da shi ya kuma yardar da shi wa dukkan musulmai. To dai wannan ɗaya ne daga cikin hadisai da suke tabbatar da cewa Abubakar da Umar 'yan aljanna ne tun suna duniya. Daga cikin hadisai da suka tabbatar da kasancewar Abubakar da Umar cikin aljanna akwai hadisin nan da ya shahara a bakin yawancin mutane, wadda Imamu Ahmad da Tirmizi da maruwaita da yawa sun rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa mutum 10 'yan aljanna ne, su ake kiransu al'asharatul mubashsharuna bil janna, mutum 10 da aka musu albishir da aljanna tun suna nan duniya, sun san cewa idan suka rasu suka koma zuwa ga ubangijinsu aljanna kai tsaye za su tafi. Kuma wajen faɗan wannan lafazin wasu suna yin kuskure, sai wani ya ce al'asharatul mubashshiruna bil janna, mutum 10 da suka yi albishir wa wasunsu da aljanna. In ka ce mubashshiruna bil janna ko kuma al-mubashshirina, al'asharatul mubashshirina bil janna, innal asharata al-mubashshirina bil janna, in ka faɗi haka to kai kuskure, ka ce su waɗannan mutum 10 su suka yi albishir wa wasunsu da aljanna. To amma yadda ake faɗansa shine al'asharatul mubashsharun, mubashsharun, ba ka ce mubashi kai kisra, za ka yi fataha ne ka ce mubasharun, ko kuma inna al'asharata al-mubashsharina, al-mubasha ba mubashi rina ba. To dai ɗaya daga cikin lafuzan hadisin ya zo a wajen Imamu Ahmad, an samo shi daga ɗaya daga cikin mutum 10 ɗin, Abdurrahman ibn Auf, yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal Abu Bakrin fil janna wa Umaru fil janna. Ba za ka ce wa Umarun, wa Umaru, don ma ɗaya kawai za ka yi, saboda yana cikin al'asma allati la tansarif. Wa Umaru fil janna wa Aliyun fil janna wa Uthmanu fil janna wa Talhatu fil janna wa Zubairu fil janna wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wadda shi ya ruwaito hadisin, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail fil janna wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane guda 10 ɗin suna cikin aljanna, idan suka rasu suna cikin aljanna. A wannan lafazi na Imamu Ahmad an ambatar ko kuma an fara ambaton Ali kafin Usman radiyallahu anhuma. A lafazin Imamu Tirmidhi shi kuma an fara kaddamar da Usman kafin Ali ibn Abi Talib. Wannan abu ne mai sauƙi, dukkansu suna cikin aljanna. Lafazin Tirmidhi yana cewa kuma ya zo ne daga Abdurrahman bin Auf qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Abdurrahman ibn Auf fil janna. Shi ya ruwaito hadisin, amma saboda sahabbai sun san matsayin su bai fara ambato kansa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ina cikin aljanna, Abubakar ma yana cikin aljanna, Uthman yana cikin, Umar yana cikin aljanna, Uthman yana cikin aljanna, Ali, sai ya ambaci kansa a gurbin da ya dace da shi. Wa Sa'adun fil janna wa Sa'idun fil janna wa Abu Ubaidata ibn al-Jarrah fil janna. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce kamar yadda Shu'aib al-Arnaut yake cewa isnaduhu sahihun a wato takhrijin da yawa Musnad na Imam Ahmad, a takhrijin su mujalladi 52, Musnad al-Imam Ahmad mai hadisai kusan 40,000 kusa da haka. Yayin da a cikin Jami'u Tirmidhi Imamu Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a Sahihu Sunan Tirmidhi shi ma ya ce hadisi ingantacce ne. Haka kuma Ibn Majah shi ma ya ambato hadisin ta wata hanyar daban, ba hanyar Abdurrahman ibn Auf ba, hanyar Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, ɗaya daga cikin dai mutum 10 ɗin, shi ma ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su 10 ɗin nan wato 'yan aljanna ne. To dai hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa, don mu tsallake shi mu sake ambaton wani hadisin daban wadda yake ambata cewa Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ma ɗan aljanna ne. Za mu ambato hadisai guda biyu wadda su kuma a cikinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir ɗin aljanna wa Abubakar As-Siddiq, ko kuma ya tabbatar da cewa Abubakar As-Siddiq shi kaɗai ɗinsa ɗan aljanna ne, banda waɗancan hadisan.
A hadisin Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal: man anfaqa zawjayn fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati ya Abdullahi hadha khair, faman kana min ahli salati du'iya min babi salah, wa man kana min ahli aljihad du'iya min babil jihad, wa man kana min ahli siyami du'iya min babir rayyan, wa man kana min ahli sadaqati du'iya min babi sadaqa. Faqala Abu Bakr radiyallahu anhu: bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura, fahal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha? Qala na'am, wa arju an takuna minhum. Hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa, sai an yi tsam kafin a fahimci ma'anan hadisi din, saboda hadisin ya faɗi jumla a dunkule a farko, sa'an nan kuma sai ya yi tafsirin ta, yi dalla dalla da ita. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a farko? Yake cewa man anfaqa zawjaini, duk wanda ya ciyar da abubuwa guda biyu, maimakon ka ciyar da abu guda ɗaya sai ka ciyar da guda biyu, fi sabilillahi, don ci gaban musulunci, nudiya min abwabil jannati ya Abdullahi hadha khair. Za a kira shi ta ƙofofin aljanna a ce, ya kai wannan bawan Allah da ka ciyar da abu guda biyu, wannan alkhairi ne a gare ka, ka shiga aljanna ta waɗannan ƙofofi ɗin. Aka ce wanda ya ciyar da me? Abu guda biyu. To wannan shine dunkulallen maganar da aka yi a farko. Wadda ya ciyar da abu guda biyu don ci gaban musulunci, za a kira shi ta kofofin aljanna a ce, ya kai wannan bawan Allah da kai wannan aikin, wannan aikin da kai alkhairi ne a gare ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafsilin wannan jumla, yace faman kana min ahli salati, duk wanda ya kasance cikin mutanen da suka lazimci nafiloli, yake yawan nafiloli, ko kuma a'a ya ciyar da abin da ya ciyar din ta ƙofar sallah, kuma ya ciyar da abu guda biyu. Ya ne ciyarwa ta harkar sallah? Kamar ka gina masallaci, ko ka kawo kafet biyu, maimakon ka kawo ɗaya ka kawo biyu, ko kuma a ce wane ne zai saya mana window guda ɗaya, muna neman bayin Allah su yi mai, kowane mutum ya mana alkawarin window guda ɗaya, sai ka ce ni zan yi biyu. Muna neman bayin Allah mawadata su mana ƙofa ɗaɗɗaya, masu kuɗin nan kowa ya taimaka a masallacin nan ya mana ƙofa ɗaya, ko kuma ya kawo mana fanka ɗaya, sai ya ce ni biyu zan yi. Kaga ta babin sallah din yayi me? Ya ciyar ko? Wanda ya ciyar da abu guda biyu min babi sala, faman kana min ahli salati du'iya min babi sala, shi sai a kira shi ta ƙofar aljannan da sunanta ƙofar sallah. Cikin kofofin aljanna akwai babu sala. Masu yawan nafiloli ko kuma masu ciyarwa ta fiskan gina masallaci da duk abin da ke da alaka da sallah, su ne za su shiga ta wannan ƙofa din. Wa man kana min ahli aljihadi, wadda kuma ya ciyar da abu guda biyu don me? Jihadi din. Kaga an ce dama man anfaqa zawjaini fi sabilillah, jihadi kuma shine babban ƙofa na fi sabilillah. Wa man kana min ahli jihad, wadda ya ciyar domin ɗaukaka addinin Allah, du'iya min babil jihad, shi kuma sai a ce shigo aljanna ta ƙofar da kai ciyarwan ta cikinsa, ƙofar jihadi. Wa man kana min ahli siyami, wadda kuma wato ya zama yana ciyarwa ta fiskan azumi, ga azumi dai yana karatowa yana matsowa, sai aka samu wani bawan Allah kullum yakan ciyar da mutum biyu maimakon ya ciyar da mutum ɗaya, yakan shayar da su lokacin shan ruwa. To wadda ya kasance a wannan babin ko kuma yana yawan azumin nafila, shi kuma sai a kira shi min babin Rayyan, ta ƙofar da duk wadda ya shiga aljanna ta wannan ƙofa din babu kishi tare da shi. Ko da yake ko ta ma wace ƙofa ka shiga babu da kishi a cikin aljanna. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Sai dai kuma akwai ƙofa sukutum da Allah ya ware don masu yin azumi da masu ciyarwa ta fiskan azumi su shiga aljannan ta wannan ƙofa din. Sunan ƙofar kofan da Arrayyan shine koshi daga kishi. Ashaba, a ce shab'an. Shab'an shine koshi daga me? Yunwa. Mutum ya ci abinci ya koshi sai a ce me? Fulanun shab'an. Idan kuma ya sha abin sha, ya sha juice, ya sha nono, ya sha ruwa, ya sha, sai ya koshi da waɗannan abubuwan shaye-shayen, sai a ce me? Fulanun shariba kaza wa kaza wartawa, ya sha kaza da kaza har yayi me? Ya koshi, koshi irin na ruwa. Zai yi wa bayan ɗan lokaci kaɗan zai buƙaci me? Abinci. Wa man kana min ahli sadaqa, wadda kuma ya lazimci sadaka ko kuma yake ba da sadaka, du'iya min babi sadaka, cikin kofofin aljanna akwai menene? Ƙofar sadaka. Faqala Abubakar, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji cewa wani za a kira shi ta ƙofar nan, wani za a kira shi ta can, wani ta can, Abin da dai ka fi lazimta, ta nan za a kira ka ka shiga aljannan ta cikin wannan ƙofar. Faqala Abubakar: bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi ufdik, ina fansanka da mahaifiyata da mahaifina. Abubakar As-Siddiq, Allah ya datar da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa dukkansu musulmai ne, kamar yadda kuma 'ya'yansa Aisha, Asma, Abdurrahman da sauransu su ma dukkansu sun musulunta. A taƙaice, reshensa ta ƙasa da reshensa da kuma inda ya zama shi ma reshe, wato iyayensa da 'ya'yansa, dukkansu musulmai ne, wadda haka din yayi karanci a cikin gidaddajin sahabbai. A taƙaice ya ce, ya Rasulallah, ina yin fansanka da mahaifiyata da mahaifina. Menene laifin wadda aka kira shi ta dukkan kofofin? In za a kira wani ta wannan kofan, wani kuma ta waccar, wani ta waccar, shin akwai wani laifi ne ko kuma akwai matsala ne ga mutumin da aka kira shi ta nan, aka ce shigo ta can, shigo ta can, saboda duk waɗannan kofofin alkhairin yana da kaso mai tsoka ciki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu komi, ba komi, ba wani laifi ga wadda aka kira shi ta dukkan kofofin. Ina ma fatan ka zama kana cikin wadda za a kira su ta dukkan kofofin aljanna. A kira shi a ce shigo ta ƙofar jihadi, shigo ta ƙofar sadaka, shigo ta ƙofar masu azumi, ƙofar da ba kishi, shigo ta ƙofar sallah da sauran duk kofofin aljanna guda takwas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa arju an takuna minhum, ina fatan ka zama daga cikin su. Malamai suka ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arju, ba wai fata ne ba, a'a, tabbatarwa ne. Raja'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatarwa ne, kamar yadda idan Allah ya ce la'allakum tattaqun, la'allakum kaza. Shahr ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Idan dai kun yi azumin kamar yadda Allah ya shar'anta muku, tabbas za ku samu me? Wiqaya, kariya ga barin fadawa wuta, wadda kuma zai haifar muku da kasancewanku bayan Allah masu takawar Allah. A taƙaice, la'alla a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba wai fata ba ne, haka kuma arju a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibnu Hajar da ya zo sharhin hadisin ya tabbatar da irin waɗannan ma'anonin. Ma'anan wannan hadisin, Ibn al-Qayyim ya yi nazaminsa cikin baitocinsa, yana magana kan kofofin aljanna. Ya ce kofofin aljanna guda takwas ne. Ya ce abwabuha haqqun thamaniyatun أتت في النص وهي لصاحب الإحسان، باب الجهاد وذاك أعلاها، وباب الصوم يدعى الباب بالريان، ولكل سعي صالح باب، ورب السعي منه داخل بأمان، ولسوف يدعى المرء من أبوابها جمعا إذا وفى حلى الإيمان، منهم أبو بكر هو الصديق ذاك خليفة المبعوث بالقرآن. A taƙaice ma'anan wannan hadisi din dai Ibn al-Qayyim ya kulla shi cikin waɗannan baitocin, yana cewa aljanna ɗin nan tana da kofofi, abwabuha haqqun thamaniyatun, kofofin aljanna guda takwas ne. Atat fin nassi, sun zo cikin me? Ayoyin Alqur'ani. Wa hiya li sahibil ihsani, kuma waɗannan kofofin an tanade su ne don waɗanda suka kyautata aikinsu a nan duniya su shiga aljanna ɗin ta waɗannan ƙofofi ɗin. Daga cikin ƙofofin akwai babul jihadi, ƙofar jihadi. Ya ce wa zaka a'laha, kuma shi ne mafi girman ƙofofin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yana son jihadi don ɗaukaka addininsa, jihadi da dukiya da kuma jihadi da rai. Wa babu saumi, akwai kuma ƙofar azumi, wadda masu azumi, masu yunwatar da kansu da kishirwantar da kansu domin biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala, masu yawaita azumin nafila ko kuma ciyarwa a wannan babin, su kuma za su shiga aljanna ta wannan ƙofar, yudu albabu bir rayyani. Sa'an nan ya ce wali kulli sa'yin salihin babun, kowane aiki managarci kamar sallah, kamar me, abin da dai ya zo cikin wancan hadisin, abubuwa guda huɗu, yana da me? Ƙofa na musamman. Wa rabbu sa'i, wadda ya lazimci wannan aikin zai shiga aljanna ta wannan ƙofar. Minhu dakhilun bi amani, zai shiga aljanna da aminci ta wannan ƙofar. Wala sawfa yud'al mar'u min abwabiha jam'an, da sannu kuma za a kira mutum ya shiga, a kira shi ta wannan ƙofar, ya ji an kira sunansa ta wancan, ya ji an kira sunansa ta wancan, ya ji an kira sunan, duk kofofi guda takwas in jam'an. Yaushe? Idza waffa hulal imani, idan ya cika wato kawar imani.
Minhum, daga cikin waɗanda za a musu haka akwai Abubakar As-Siddiq, zaka khalifatul mab'uth bil Qur'ani, wadda shine farkon khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A taƙaice, cikin wannan hadisi in mun lura za mu ga cewa Abubakar radiyallahu anhu ba ma ana ce wai shi dan aljanna ne ko an masa albishir da aljanna ba, shi kan ma za a kira sunansa ta kofofin aljanna gaba ɗaya, sai kuma Allah ya bashi abin nan ya zama ya shiga aljannan ta ɗaya daga cikin kofofin, amma sunansa zai zama me? An kira shi ta dukkan kofofi ɗin. Akwai wani hadisi wanda ya ƙara tabbatar da cewa Abubakar ɗin nan ɗan aljanna ne, shi ma hadisin Abu Huraira radiyallahu an, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce: "Man asbaha minkum al-yawma sa'iman?" Qala Abu Bakr: "Ana." Qala: "Faman tabi'a minkum al-yawma janazatan?" Qala Abu Bakr: "Ana." Qala: "Faman at'ama minkum al-yawma miskinan?" Qala Abu Bakr: "Ana." Qala: "Faman 'ada minkum al-yawma marida?" Qala Abu Bakr: "Ana." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Majtama'na fi imri'in illa dakhala aljanna." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin da Imam Muslim ya ruwaito shi 1028, haka kuma zaka sake samun sa 2387, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: waye ya wayi gari a cikin ku yana mai azumi? Waye ya wayi gari a cikin ku yana mai azumin nafila yau? Abubakar ya ce: ina azumi ya Rasulullah. Ya ce: sa'annan kuma wane ne ya bi gawa, ya raka gawa aka je aka binne ta a yau? Sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce: ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na yi haka a yau ɗin nan. Qala: faman at'ama minkum al-yawma miskina? Wane ne ya samu mabukaci ya ciyar da shi a wannan yini din? Abubakar ya ce: na yi haka ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tambaya ta huɗu, yake cewa: faman ada minkum al-yawma marida? Waye daga cikin ku ya ziyarci maras lafiya dan ya masa fatan alkhairi da fatan waraka? Abubakar ya ce: na aikata wannan ma ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan ayyukan ba za su taɓa haɗuwa wa mutum ba face ya shiga aljanna. To dai waɗannan sai mu ce kaɗan kenan daga cikin hadisan da suke tabbatar da cewa Abubakar ɗan aljanna ne. Bari mu kawo guda biyu kamar yadda muka kawo dangane da Abubakar, guda biyu dangane da Umar ibn al-Khattab. Umar ɗan Khattabi ba sai mun karanta hadisin da lafazinsa ba, saboda ina ga kaman lokaci yana karato mana, kuma abin da ya sauran muna so mu ɗan yi ishara ya zuwa gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarkin cewa ya shiga aljanna. Ra'aituni dakhaltul janna fa idza ana bir rumaisa imra'ati Abi Talha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wannan baiwar Allah din a cikin gidan aljanna, matar Abu Talha. Wa sami'tu khashafatan fa qultu: man hadha? Fa qala: hadha Bilal. Naji karan takalmi, sai na ce: wannan kuma karan takalmin wane ne? Sai aka ce: wannan kuma karan takalmin Bilal ne, ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kiran sallah wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: wa ra'aitu qasran, sai na ga kuma wani beni, bi fina'ihi jariyatun, a cikin filinsa akwai wata mata, matar nan ta me wannan benin ne. Fa qultu: liman hadha? Benin nan nawa ne? Gawa aka yi wannan tanadin? Faqal, sai aka ce: li Umara, an yi tanadin wannan benin ne ga Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam benin ya burge shi sosai, yace: fa aradtu an adkhulahu, sai na yi nufin na shiga wannan benin, fa anzura ilaihi, na yi dubi zuwa ga kawa da Allah ya ƙawata wannan benin ga ma'abucinsa. Fa zakartu ghairataka, sai na tuno kishinka ya kai Umar. Fa qala Umaru: bi abi wa bi ummi wa abi ya Rasulullah, a alayka aghar? Ina fansanka da mahaifiyata da kuma mahaifina, a kai zan yi kishi? Ai da ka leƙa ka ga abubuwan da Allah ya tanadi wa Umar ibn al-Khattab. To dai Ibn Hajar yake cewa, ko da yake lamban hadisin a cikin Sahihul Bukhari ya zo a wurare da yawa, daga ciki akwai 7024, da kuma Sahihu Muslim shi kuma 2394, haka kuma ya sake zuwa a 2457. Ibn Hajar da ya kawo hadisin yake cewa a cikin wannan hadisin: wa fihi fadilatun zahiratun li Umar, falalan Umar ya fito balo balo cikin wannan hadisin. A taƙaice, sabida yadda dai nake hasashen lokacin, waɗannan hadisan duk suna tabbatar da cewa Abubakar da Umar 'yan aljanna ne. Bari mu sake kawo wasu hadisai guda biyu wadda suka haɗa Abubakar ɗin da Umar, suka nuna cewa su 'yan aljanna ne, kuma ba ma wai kawai su 'yan aljanna ba ne. Hadisan suka tabbatar, sun tabbatar da cewa suna mataki ne na can ƙololuwa, ta yadda idan suka leƙo na ƙasa da su, hasken su, su Abubakar da Umar ɗin zai haskaka me 'yan aljanna, wato za su fa'idanta da haskensu, sai su ga wato na can ƙasan nasu Wato dai za su haskaka waɗanda suke mataki na ƙasa da su. A ɗaya lafazin kuma yana nuna cewa su wadda suke mataki na ƙasa sukan hango wadda suke can sama kamar yadda kake hango tauraro. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar da Umar suna cikin wadda za a hango su a can sama ɗin. Ga hadisan kamar haka: Abu Sa'id al-Khudri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna ar-rajula min ahli illiyin, wadda suke can mataki na sama ɗin, la yushrifu ala ahli aljanna, zai leko yan aljanna daga can sama, wadda ke can kololuwa zai leko wadda suke matakai na ƙasa da shi. Fatudhi'ul janna liwajhihi, sai aljannan ta yi haske saboda hasken fiskansa. Kenan aljannan ƙasa za su amfana da me? Hasken waɗanda suke cikin can sama ɗin. Ka annaha kaukabun durri, kai ka ce wani tauraro ne mai matuƙar haske. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Ababakarin wa Umara laminhum wa an'ama, kuma Abubakar da Umar suna cikin yan can sama ɗin wadda za su leƙo yan ƙasa, wadda yan ƙasa ɗin za su fa'idanta da hasken wato su Abubakar da Umar da kuma wadda suke cikin wannan mataki ɗin. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi 3987. A ɗaya lafazin kuma, lafazin Tirmidhi da Ibn Majah, yana cewa inna ahlad darajatil ula yarahum man asfala minhum kama yura al-kawkabu at-tali'u fil ufuq min afaqi as-sama wa inna Aba Bakr wa Umara minhum wa an'ama. Lallai waɗanda suke ƙasa idan suka tashi leƙa waɗanda suke sama da su, za su leƙa su ne kamar yadda kake leƙa sama ka ga tauraro a can ƙololuwa can sama. Yace kuma Abubakar da Umar suna cikin waɗanda in an tashi ɗin za a leƙa su a hange su a me? A can ƙololuwa. Takaici kaga wannan ma yana maganin cewa su 'yan aljanna ne, da kuma cewa 'yan sauran aljannonin da suke ƙasa da su suna fa'idanta da hasken fiskan su, kamar yadda kuma 'yan ƙasa ɗin in sun tashi kallon Abubakar da Umar da iri-irin su, za su hange su ne kamar yadda kake hangen tauraro. Wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Abubakar da Umar su ne jagororin dattawa da suka tafi aljanna. Duk wanda ya wuce shekara 40 ya zama dan aljanna ne, to shugabansa, in dai shi ba annabi ba ne, shi ba mursali ba ne, ba manzo ba ne, ba annabi ba ne, to Abubakar da Umar su ne shugabannin su, kamar yadda Hassan da Husaini 'ya'yan Ali bin Abi Talib su kuma su ne jagororin wadda suka rasu suna cikin shekaru na samartaka. Abubakar wa Umaru sayyida kuhuli ahli aljanna min al-awwalin wal akhirin illa an-nabiyyin wal mursalin, la tukhbirhuma ya Ali ma dama hayyain. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan hadisin yake ce, ya kai Ali, kada ka ba su labarin cewa su ne jagororin dattawan aljanna matuƙar suna da rai. Daga baya Ali bin Abi Talib ya ba da hadisin wa sauran sahabbai, kuma har mu ma hadisin ya iso mana. Idan muka abi nan za mu ga cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi yin shawari da su, don ka gane da matsayin Abubakar da Umar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan fara shawartan Abubakar, ya shawarci Umar. Idan ya ji ra'ayin su, wani lokaci baya ma bukatan ya ji ra'ayin sauran sahabbai din, kamar yadda hakan ya zo dangane da waɗanda aka kama su a matsayin fursunonin yaƙin Badar. Bayan an kashe mutum 70, an kama fursunoni 70, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya kai Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma tarawna fi ha'ula'il usara? Faqala Abu Bakar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر وعمر: ما ترون في هؤلاء الأسارى؟ فقال أبو بكر: يا نبي الله، هم بنو العم والعشيرة، أرى أن تأخذ منهم فدية فتكون لنا قوة على الكفار، فعسى الله أن يهديهم للإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ترى يا ابن الخطاب؟ قلت: لا والله يا رسول الله، ما أرى الذي رأى أبو بكر، ولكني أرى أن تمكننا فنضرب أعناقهم، فتمكن عليا من عقيل فيضرب عنقه، وتمكنني من فلان نسيبا لعمر فأضرب عنقه، فإن هؤلاء أئمة الكفر وصناديدها. فهوي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قال أبو بكر ولم يهو ما قلت إلى آخر الحديث. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim 1763. Shi ma dai yana nuna matsayin waɗannan bayin Allah. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi shawari da sahabbansa, yakan shawarci Abubakar da Umar. In ya ji ra'ayin su, wani lokaci baya ma bukatan ya ji ra'ayin sauran. Haka kuma yana daga cikin abin da ke nuna matsayin Abubakar da Umar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah din da kansa sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya tambayi sahabbai, yawanci ko da sun san amsan tambayar da ya musu, ba sa iya bashi amsa matuƙar ba su ga Abubakar da Umar sun yi magana ba. Haka kuma ya zo cikin kisar Ibn Umar, yana cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin bishiyoyi ɗin nan akwai wata bishiyar da ta yi kama da mumini, babu abun yasarwa a jikinta. Ibn Umar ya ce sai na ji cewa wannan bishiyar ita ce bishiyar dibino, amma da na ga Abubakar da Umar ba su yi magana ba, shikenan sai na ji kunci, sai na ya zama ban yi magana ba. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jira a yi magana, Abubakar bai ce komai ba, Umar bai ce komai ba. Daga ƙarshe ya ce amsar ita ce dibino. Daga baya Ibn Umar yake cewa sai na ce wa babana, aiko ya faɗo a zuciya na cewa wannan bishiyar bishiyar dibino ne.
Sai babansa yake cewa, me yasa to baka faɗa ba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shekarunka kaɗan, da ka faɗa sai in ji cewa ko ni na kasa, gashi ɗana ɗan ƙarami yayi me ya amsa, don haka falalan yana gidana, me yasa baka faɗa ba? Sai ya ce ba abin da ya hana ni na yi magana sai ganin cewa kai da Abubakar da Umar ba ku yi magana ba, fakarihit. A wata riwaya ya ce fa ahabu, sai na ji wato kwarjinin na yi magana. Wata riwaya ya ce fastahayait, sai na ji kunya. Wata riwaya ya ce fasakat, sai na yi shiru. A taƙaice sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda Abubakar da Umar suke da daraja, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya, ko da mutum ya san amsa, galiban sai ka samu ba sa amsa, duk da cewa wani lokaci kuma ana samun wasu su yi magana in suka ga Abubakar din da Umar ba su yi magana ba a fagen da ake bukatan a yi magana, kamar yadda lokacin da sahabban nan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu a raka'a huɗu, Abubakar da Umar fahaba an yukallima, a cikin su akwai Zulyadaini, sai yake cewa ya Rasulullah, shin sallan nan kam an yi abinan ɗinta ne, an yi kasarunta ne, ko kuma an mantawa kai? Ya ce hakan bai kasance ba. Da ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce abin da nake so cikin wannan hadisin shine wannan sahabin yayi magana duk da cewa Abubakar da Umar ba su yi magana ba. A taƙaice idan muka yi nazari za mu ga hadisai da yawa suna tabbatar da wato babba ko kuma girman matsayin Abubakar da Umar a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma a cikin musulunci, wadda kuma burin mu dai shine mu yi sharhin maganar Imam Malik. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya haɗa mu cikin ladansa, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya ji tausayin mu ya gafarta mana. Kuma muna roƙonsa ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali da dukkan sahabbansa a cikin gidan aljannan Firdausi, ba don aikin mu ba sai saboda son da muke musu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara son sahabbansa a cikin 'yan uwa musulmai, ya ƙara kuma ɗaukaka sahabbai ɗin. Sa'an nan kuma waɗannan hadisan suna ƙara tabbatar mana da ƙaryar maganganun da suke nuna Abubakar da Umar kafirai ne, kamar yadda muka hakaito muku a maganganun da suka gabata, irin maganan wani da yake cewa wato in dai kai kana da hankali to bai halatta ma kai shakka kan kafircin Umar ba. Kaga waɗannan abubuwan da muka samu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam da kansa suna tabbatar mana da cewa lamarin ba haka ba ne. Muna fatan Allah ya datar da mu. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك.